Masu sauraro, barkanmu da warhaka, kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wannan littafi namu mai suna Bodar Amarya, babi na huɗu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Gogon sai kallo yake har ta ɓace maganin shi. Ajiyar zuciya ya sauke, sannan ya shirya cikin kaftan kalar madara, ya aza fula, kunu da ƙosan ya ci, sannan ya fito. Kamar ba komai ya ce, "My Salma, ni zan fita, duk abin da kuke buƙata su Garba za su kawo, sai na dawo." Salamatu da ke tsakiyar su Izzatu ta miƙe tana masa rakiya har a bakin ƙofar falo, tana masa addu'a da fatan a dawo lafiya. Hamisu yana fita daga gidan bai zame ko ina ba sai majalisar su, sai wani shan ƙamshi yake yi har da canza tafiya cike da taƙama ya isa inda abokan shi ke zaune saman kujerar roba. Sai da ya dube su Muntari da Hafizu ya ce, "Ba zan zauna layin marasa aure ba, in dawo in bari in dawo in masu iyalin nan, bari in dawo na masu iyali." Nan fa suka dinga yi mishi tsiya, shi ma biye musu yayi yana ta shaƙiyanci kamar da babu abin da ke damun shi, domin a ganin shi sirrin gidan shi ne, shi ne shi kaɗai, ba dole ne sai wani ya ji cikin shi ba. "Ango, ango na Salma, ba da kanka a sare," in ji Garba yana tuntsirewa da dariya. "Faɗi ka ƙara faɗi, ni ne guda ba ƙari akan mai Salma, sai in ci tarugu, in ci citta da kanamfari, duk cikin so ne," Hamisu ya bashi amsa yana karkaɗa kai shi tare da bugun ƙirji. Daga nan fira ta ɓalle, sai faɗin banza da wofi suke yi akai-akai suna jan Hamisu, shi kam ya zaƙalƙale sai yabon Salma yake ana ta dariya suna faɗin sabon shige. Ya ce, "Ba komai, na dai na wuce ajin gwauraye da tuzurai." Haka suka dinga hira. A ƙarshe su Garba kiran su Sumayya suka yi domin su zo su karɓi kuɗin da za su yi hidimar yinin aure, yinin amarya. Gidan amarya ya cika da ƴan uwa da abokan arziki, sai hada-hada ake yi cike da murna da farin ciki, sai dai har yanzu babu mutum ko ɗaya daga cikin ƴan uwan Hamisu. Haka ba ƙaramin sosa Salamatu rai yayi ba. Haka dai ta yini sukuku, abubuwa da dama suna cin zuciyarta. Jim kaɗan sai ga kiran Inna ya shigo wayarta. Ɗaki ta zauna, ɗaki da a yanzu a matsayin na Hamisu ne ta shiga da yake ba kowa a ciki. Ƙurewa ta yi ƙarshen bangon sannan ta ɗaga kiran. Muryar Inna ce ta daki dodon kunnenta har sai da ta ɗan tsoke wayar. "Salamatu, kakarki ta yanke saƙa. Yanzu na dawo daga Shagari, kuma jifan da ya nisa da yardar Allah zai dawo ƙasa wanwar, don malam ya faɗa min komai kamar dai yadda Malam Ado ya ce. Ai zo miki tusar nan ne aka yi, to shi ma haka ya faɗa. Don haka ga rubutu ya ba da da turare zaki dinga yi da zarar kin wayi gari da kuma lokacin da zaki kwanta. Ki sha maganin ki, ki sha maganin ki turara akwai ki turare akwai kashedin da yayi ya ce kar ki kuskura ki kuskura kar ki kuskura ki kuskure ba a garaje." Wani goron numfashi ta sauke tare da lumshe idanunta dafe da gefen zuciyarta da ke bugawa a hankali, ta motsa leɓɓanta da suka yi nauyi tace, "Nagode innarmu, Allah ya sa maganin nan ya kawo ƙarshen tusar nan tawa." "Amin Salamatu, Allah ya baki lafiya ya kare ki daga sharrin mahassada. Ke riga da kin zame musu ciwon ido, ba yadda za su yi da ke. Allah ya dasa ki babu taskana da zai kaskanta ki. Kin zama gagarau kuma da yadda Allah ke riga da ke zame mana ya zame musu ƙadangarewar bakin tulu. Gani nan bari nan ba gani nan bari nan in dai ina raye. Murmushi tayi wanda ya sa Inna ta tsagaita maganar, sannan tace, "Inna, ina son ki, Allah ya ja da kwanan ki. Uwa mai share hawaye, nagode. Yanzu dai na bar Yanzu dai na bar baƙi a falo, sai kin aiko min. To shikenan, Allah ya sa a dace, zan sa Sumayya ta kawo miki. Kit Inna ta kashe wayar, wasu hawayen jin daɗi ne suka gangaro daga cikin ƙurumin idanunta zaune zuwa tudun fuskarta. Duk wani motsi nata Hamisu ke tunawa. Jin muryar Sumayya na kiranta yasa ta yi saurin goge ƙwallar ta fito. Ganin yanayin ta yasa Sumayya yin sokoko tana kallon tana da sanyin murya tace, "Nace dai lafiya, nace lafiya, ya haka kamar mai kuka?" Murmushi tayi tare da haɗiye miyau masu ɗaci ta dube ta tace, "Lafiya lau, inna ce ke tada mun ke ce mun ke tai min huɗuba har jikina yayi sanyi." Sumayya tace, Ashe aure haka yake? Ai ni kam na sadu da." Dariya Sumayya tayi tare da riƙo hannun Salamatu tace, "Kin ji fa tsofaffin sun ce aure shaƙan yaro, in kayi ya sha ma kai, in kuma baka yi ba ya sha ma kai. Lalle wani abu sai inna sa ki kuka." Guntun tsaki Salamatu tayi tana cewa, "Kanki ake ji sautin mahaukaci." Tun ranar haka Hamisu da Salamatu ke rayuwa a cikin gida tamkar dai wasu kurame, kowa ya kame ɗaki ɗaya. Idan ta yi abinci tana haɗa musu komai ta ajiye masa a falo ta koma ɗaki. Haka zai fito ya kwashi gara ya fice. Idan wani abu ya taso suna waya, amma dai kwana ko zama a wuri ɗaya ne sam baya so. Haka ita ma ta biye masa don duk dai a zauna lafiya, musamman ganin har yanzu tusar bata tsaya mata ba. Sai dai kasancewarta ta fara amfani da maganin shi yasa bata damu ba. Bayan mako ɗaya Salamatu na zaune a falo tana kallon ta jiyo sallamar mutane daga harabar gidan. Amsa musu sallamar tayi tare da fitowa don ganin su waye haka don ganin su waye, duk da bata waye su ba. Haka bai durƙusar da ita ba wurin tarban su da fara'a ta tarbe su da musu iso cikin falon. Ai kuwa matan sun kai su takwas, sai washe baki suke yi tare da musayar gaisuwa har da zazzaunawa akan kujera. Bayan sun fara gaisawa ne Salamatu ta tashi, nan suka bi ta da kallo dukkan su. Mutum ɗaya ta sassauta murya tace, "Allah yayi halittar ɗuwawu a nan, kamar dai ta bani gefe ɗaya in samu na mulmulawa baban Zee." Ta kusa ita tace, "Kya face ta ce to uwar magana sai ta ji." Shiru suka yi dukkansu tare da bin lungu da saƙo da kallon falon. Inda firijin ta nufa a zuciyarta tana rayowa ko Hamisu da ko wasu daga dangin Hamisu ne, babu mai bata amsa. Ƙanƙara biyu ta ɗauko ta fasa tare da jefawa a cikin ƙaton jug, sannan ta buɗe tiyara guda biyu na kwakwa da abarba ta zuba, ta matso musu kofi haɗe da lemu da ta jiƙa musu, ta dire a gabansu ta ce musu, "Bismillah, ga ruwa ku sha." Tana murmushi tare da jan hannun wata ƙaramar yarinya tana mata wasa. "Madalla amarya, mun gode." Nan suka zazzauna suka fara zuƙa da sanyi, ga daɗi ga kuma kallo suna yi. Bugu da ƙari iskan fanka na ba su. Nan fa suka ƙara bararrajewa har da gyara zama. Can wata mai cikar kalama da shekaru a cikinsu tace, "Amarya, mu dai dukkanmu nan da kike gani maƙotanki ne. Sunana Maman Walid, sai kuma ita wannan Mamar Datti, wagga ita kuma Mamar Hanan, sai wancan Mamar Amra, ga kuma Maman Zee da kuma Maman Hanif. Waɗancan kuma da kike gani gidansu ɗaya. Matan Sauri ne. Maman ƴan biyu, sai kuma Zuhura, ita ma amarya ce, watan ta 4 yanzu." Ƙara fara'a Salamatu tayi tace, "Allah sarki, na gode sosai. To amarya, ke ya sunanki?" Inji Maman Zee da ke zaƙalƙalewa. "Sunana Ummu Salma, amma an fi kirana da Salamatu." "Allah mai iko, suna mai daɗi. To mu dai da Salma za mu kira ki. Allah dai ya baku zaman lafiya ya kawo ƙazantar ɗaki. Su Zee su ƙara samun abokan wasa." "Amin," suka ce dukkansu.
Da fara'a yayin da Salamatu ta sunne kai cike da jin daɗi har tana raya ga bebinta nan tana mishi wasa. Salma dai mu nan da kike ganin mu kanmu haɗe yake, sannan duk layin nan mu ne babu bare a cikin mu. Muna da ƙungiyar matan anguwa, ni ce shugaba, sannan muna haɗa contribution ɗin haihuwa ko na aure haka ₦500 500, sai adashin sati ₦200 200. Akwai fahimtar juna da zumunci mai ƙarfi a tsakaninmu, duk da dukkan mu zaman anguwar nan haɗa mu, amma an zama tamkar ƴan uwa. Don haka muna miki tayi da ki shigo cikin mu sai mu jona. Babu gulma, babu kace nace, babu faɗa a tsakaninmu. Insha Allahu zaki ji daɗin zama da mu. Kin ga mu takwas ne haɗe da ke tara kenan. Kwanakin nan ma akwai wata da za su dawo sabon gidansu, gashi nan bayan gidan nan. Kin ga idan ta zo mun zama mu 10 kenan. Ƙungiyar mu tana da tsari don har kawunan mazajen mu da 'ya'yan mu duka a haɗe suke. Gaskiya ne anti, gaskiya ne anti, mu maganin kukan mu, inji Maman Hanan tana kurɓar juice. Saboda haka yanzu sai ki yi shawara idan zaki shigo. Alhamdulillahi, Maman Walida ta kai ƙarshen zancen tana murmushi. Babu laifi anti, zan shiga. Ai zama cikin mutane yafi zama kaɗaici. Na ji daɗi da wannan tayi naku. Babu matsala, na shiga. Komai ya taso sai a faɗa min. Faɗaɗa fara'ar ta Maman Walida ta yi tare da duba Salamatu ta ce, "Maraba da shigowa system ɗinmu 'yar gari. Kin ga yanzu in kin ƙara kwana 2 sai ki zo gidana mu zagaye maƙota, ki ga ƙofar kowa. Kin san hakan na da kyau tunda duk gamu mun shigo. Sannan waɗannan da kike gani duk suna zaune a gidana, suna zuwa gidana mu yi fira mu sha iska. Don haka ke ma idan kin gama ayyukanki kina iya rinƙa shigowa fira." Maman Hanif ta ce, "Ai kam muna shanawa a gidan anti. Ga kayan arziki ke darje, komai tana siyarwa na kayan gyara." Wata uwar dariya Maman Amra tayi ta ce, wani bayani ba ma za ta fahimta ba sai Maman Zee ko Maman Datti suka fara bata lacca. Wani ƙuge uwar hanzar Salamatu ta yi, nan take ta waro idanu waje tare da dafe ƙasan cikinta. Kallon su ta yi, ganin hankalinsu na wurin talabijin ya sa ta ɗan yamutsa fuska tare da cije leɓe. Su kam sun sakata sun wala, sai hira suke ana ta tafawa, wannan ta faɗi wancan ta faɗi. Salamatu ta matsu iya matsuwa, ta ƙosa su ce sun tashi, amma tamkar sun samu wuri sun gidandance tamkar dai a gidajensu. Kamar guguwa haka iska ya fito cikin bujen Salamatu, sai ɓurr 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 ke fita. Daga Maman Walida shugaba har mabiyanta a gigice suka dubi Salamatu da ke Sokoto babu kakkautawa, hankalinsu tashe suka tashi suka kwasa da gudu, har ana rige-rigen kai ƙofan gida saboda wani mahaukacin wari kamar ruɓaɓɓen mushe. Haka suka fito suna maida numfashi da ƙyar. Maman Zee ta yi dafe ciki ta ce, "Wayyo bala'i, anti, na manta wayata da makulli na. Da ke kaɗai ce da an miki barka, ai dukkanmu babu mai takalmi, duk mun bar su a can," inji Maman Walida. Ni dai ƙaramar jakata da zanin goyon Amra. Ta dubi 'yar tata da jijjiga tana cewa, "Yau Amra kin ci bone. Yanzu ya za a yi kayan mu fa?" Maman Amra da kika manta jakarki, kin san baki rasa kuɗi ko yaushe. Ba shakka bana yi akwai 'yan Abuja fil a ciki. Kamata yayi ki koma ki kwaso mana kayan. Wai bala'i fi sabilin bala'i, billahillazi har a busa ƙaho ban komawa ɗauko jakar nan, wagga tusar mugga abu. Ina ai duk so na da kuɗi yau na bar su, babu inda zan koma. In kin ga na koma Gidan wagga bodarar amarya, to gawata aka kai, kai bani da rai. In babu mai iya komawa a cikin mu ya kwaso mana kayan mu, shikenan na yafe kuɗina da makullai, sai in kira baban Amra ya zo ya buɗe min gida. Tafiya suke kamar mahaukata, babu mai takalmi a cikinsu, sai haƙi suke yi, wasu kuma tari, wasu ma har yanzu basu buɗe baki ba bare su yi magana. Ana kai ƙofar gidan Anty ba wanda ya shiga kamar yadda suka saba duka inda aka je aka dawo gidan da ake yada zango, amma kowa wuce gidansa yayi ba mai magana. Haka Anty ta shige gidanta jiki a sanyaye, su kuma kowa aka kai ƙofar gidan shi shiga kawai zai yi ko sallama babu. Bare tsayawa fira nan ta mata. Maman Amra zama tayi ƙofar gidan ta saboda ta kira mijinta ya zo ya buɗe mata gida, sai da tayi masa dabara tace Amra ce ta ba jaka tana goye ta saki jakar bata sani ba. Salamatu kamar ruwa ya ci ta haka tayi ta musu-musu tana hawaye saboda tunda ta fara turaren maganin nan kamar an ƙara tunkuɗo mata bama-baman tusoshi haka take sakin su tamkar an zuba alburtai a cikin bindiga sai harbo su take yi. Jiki ba ƙwari ta tashi ta shiga jiki ba ƙwari ta tashi ta turare gidan da turaren garwashi, ta zuba na ruwa da room freshener saboda warin ta ko ina ya ɗauka. Ga shi Shalele ya kusa dawowa cikin cin abincin rana, domin tun bayan kwana 3 da aure ya koma wurin sana'ar shi ta walda, iyakaci ya karya ya fita ya dawo da rana ya ci abinci sannan ya koma sai kuma dare. Zama Salamatu ta yi ita kaɗai jigum ta rabka uban tagumi tana tunanin rayuwar duniya mai cike da al'ajabi. Lokacin tashin su daga aiki yana yi ya harhaɗe kayan shi da sauran yaran cire kayan shi ya sake sawa idan zai yi aikin walda tare da wanke jikin shi, sannan ya ɗauko ainihin tufafin shi masu kyau ya sa. Daga nan cikin gidansu ya shiga kai tsaye sashin Umma ya fara zuwa. Bayan sun gaisa tace har an tashi? Eh, ya ce an tashi daga aiki? Eh Umma, mun tashi, yanzu ma gida zan wuce. In ji dai babu wata damuwa? Babu damuwa komai Hamisu, Allah ya yi maka albarka. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, ni fa na ji raɗe-raɗe da gaske yarinyar ku akan maganar Salamatu. Ɗazu takanas aka zo aka faɗi min wai in kula da kai dan ka tafka kuskure tun da ka aure ta, don tusar ta har ciwon ciki ke sawa. Umma ta ƙarashe zancen cike da damuwa. Ajiyar zuciya ya sauke tare da jin wani abu mai nauyin saman ƙirjin shi. Lumshe idanun shi yayi wanda nan take suka canza launi zuwa ja. A sanyaye ya dubi Ummar shi ya ce da gaske ne Umma, ban sani ba ashe Salama tana fama da lalurar tusa, sai ranar da muka yi aure na fahimci, amma kar ki damu, insha Allahu zan shawo kan matsalar, don yanzu haka tana matakin shan magani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oh ni ƴasu, ashe dama da gaske ne Hamisu, to gaskiya ba zan yadda ba, sam ba za ta saɓu ba. Haka kawai sun san ƴarsu bodara ce sai su rufa mu, sai yanzu bayan mai faruwa ta riga da ta faru za mu gane. To bara ka ji, ni kam ba zan lamunci zaman ku tare ba. Kai kaɗai nake gani in ji sanyi, kai ne ka maye min gurbin malam, komai muke so kai ne Hamisu, shine yanzu ka yadda mu rasa ka akan soyayya? Shakka babu idan kuna tare da yarinyar nan sai hanjinka sun ruɓe, daga nan sai mutuwa. Umma ta fashe da wani irin marayar kuka, hankalin shi a tashe, jikin shi na rawa ya ce Umma don Allah kiyi haƙuri, ni dai ina son matata, ba ban san ya zan yi ba, amma zan tura ta gida a cigaba da magani a can, idan ta ji dama sai a maida ta. Hamisu, ni dai har ga Allah na ji hankali na bai kwanta ba, shiyasa ƴan uwanka Suka tsane ta har ina musu faɗa, ashe da gaskiyar su. Ba abin da zai same ni Umma. Yanzu haka ma ta fara jin sauƙi, don ni dai na ga ta daina sakin iska. Goggo goge ƙwallar Umma ta yi ta gefen zaninta tare da sharce majina, muryar damuwa ta ce, "Babu laifi, Allah ya bata lafiya, amma ka tabbatar ta koma gida." Ajiyar zuciya ya sauke tare da huro wani iska mai zafi ya ce, "Amin Umma." Sannan ya zura hannun shi a cikin aljihu, 1,000 ya zaro ya ce, "Umma, ga wannan, ki ƙara a cikin ƙulin nan na cefane, ki fara, ni zan wuce, sai kuma gobe in Allah ya kai mu."